Gwamnatin tarayya ta ayyana masu garkuwa da mutane a matsayin 'yan ta'adda. Sufeta Janar na 'yan sanda ya umarci kwamishinonin 'yan sanda su ci gaba da zakulo maɓoyar masu aikata laifuka. Hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama dattijo mai shekaru 72 kan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Idan muka leƙa ƙetare, za ku yi ƙasar China ta ce za ta ƙara danƙon zumunci tsakaninta da ƙasashen Afirka. To jama'a, assalamu alaikum. Yau 4 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga garin Makka zuwa Madina, wacce ta zo daidai da 24 ga watan Disamban shekara ta 2025. Ga cikakkun labaran tare da ni Abubakar Umar. Gwamnatin tarayya ta ayyana masu garkuwa da mutane da ƙungiyoyi masu ɗaukar makamai da masu tayar da ƙayar baya a matsayin 'yan ta'adda. Ministan yaɗa labarai, wato Muhammad Idris, ne ya bayyana haka a taron manema labarai na ƙarshen shekara a Abuja. Ya ce wannan sabon mataki gwamnati ta fito da shi ne da nufin ƙara tsaurara yaƙi da sace-sacen mutane da hare-hare da kuma tashin hankali a yankunan karkara. A wani labarin makamancin wannan, gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da rundunar tsaro da ke wato da ta kaddamar da rundunar tsaro da kare unguwanni 2,000. Ta ce ta yi haka ne a wani mataki da ake sa ran zai taimaka wajen ƙarfafa tsaro da rage laifuka a sassan jihar. Gwamnatin jihar ta ce za a rarraba wato rundunan a ƙananan hukumomi daban-daban domin tabbatar da tsaro a kasuwanni, makarantu da unguwanni da sauran muhimman wurare. Da ya kira ga mazauna jihar da su ba da haɗin kai tare da tallafawa rundunan domin ta samu nasarar aikinta na kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Sifetan 'yan sanda, wato Sifeta Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun, ya umarci kwamishinonin 'yan sandan jihohin ƙasar nan da su ci gaba da zakulo aikata laifuka a duk faɗin ƙasar nan. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Benjamin Hundeyin, ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a Abuja. Ya ce babban sifetan 'yan sandan ya kuma bayar da umarnin tura jami'an 'yan sanda a faɗin ƙasar nan domin tabbatar da an gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara ba tare da samun wata matsala ba. Kayode Egbetokun ya umarci dukkanin wato mataimakan sufeto janar na 'yan sanda na shiyoyi da su ƙara ƙaimi wajen yin sintiri na sa ido a lunguna da saƙo don magance matsalar tsaro a ƙasar nan, wato da ƙasar nan ke fuskanta. Hukumar tara haraji ta ƙasa ta ce lambar katin zama ɗan ƙasa NIN za ta zama lambar biyan haraji a ƙasa, wato ta ƙasa, a sabuwar dokan haraji ta ƙasar nan. Ga dai ci gaban rahoton da ɗaliba Zakiya Muhammad Buhari ta haɗa mana.
Hukumar tattara haraji ta ƙasa ta ce za a yi amfani da lambobin katin zama ɗan ƙasa a matsayin lambar biyan haraji ga kowane ɗan ƙasa da za a fara aiwatarwa daga watan Janairun shekarar 2026. Sanarwar ta fito ne a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke nuna damuwa akan samuwar lambar TIN da aka umarci 'yan ƙasa. Ƙididdigar hukumar rijistan katin ɗan ƙasa ya nuna cewa adadin 'yan Najeriya miliyan 123,900 a ƙasar nan zuwa watan Oktobar nan. A wata sanarwa da hukumar ta fitar ranar Litinin ta ce, 'yan kasuwar da suka yi rijistar kasuwancinsu da hukumar yi wa kamfanoni rijista ta ƙasa kai tsaye Lambar rijistar ta CAC ta zama lambar biyan harajinsa a sabon tsarin. Sabuwar dokar harajin dai da za ta fara aiki a watan Janairu za ta tilasta yin amfani da lambar haraji ga wasu turo kuɗaɗe. Haka zalika, hukumar ta ce sabon tsarin zai toshe zirarewar kuɗaɗen gwamnati, fitar da wasu bayanai da tabbatar da adalci a tsarin haraji na ƙasa. Shugaban Taiwo Oyedele ya musanta labarin cewa duk wani mai asusun banki sai ya mallaki lambar biyan harajin da cewa ba haka ba ne. Ya ce mutane da ba sa samun wani kuɗin shiga kamar ɗalibai da sauran 'yan ƙasa ba sa buƙatar sai dole su mallaki lambar harajin ta TIN. A wani labarin kuma, gwamnatin tarayya ta dage kan aiwatar da sabuwar dokar haraji da watsi da dakatar da aiwatar wani sakamakon zargin cushe da ka yi wa sabuwar dokar. Tun da fari ɗan majalisar tarayya Abdulsamad Dasuki ya yi zargin an gurɓata dokar da majalisa ta amince da ita. Haka ta sa majalisar ƙasa ta amince da kafa kwamitin bincike kan zargin a kuma bayar da rahoton binciken ranar Alhamis. Ƙarshen rahoton kenan. Zakiya Muhammad Buhari, Muleka mu gano.
Tuwon gaida Zakiya Muhammad Buhari. Kada a manta, ana sauraron labarai da rahotanni ne daga nan Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a, akan mita 92.9 nan cikin garin Kaduna, kuma za a iya sauraron mu a shafinmu na www.freedomradionig.com. A dakace mu.
Labaran duniya daga Radio Freedom, muryar jama'a.
To, barkanmu da dawowa. Hukumar yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama wani dattijo mai shekaru 72 kan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar Sokoto. Kwamandanta Mustapha Muhammad Gidado ya ce mutumin yana cikin mutane 146 da hukumar ta kama tare da ƙwace ƙwayoyi da nauyinsu ya kai kilo 982.8 a jihar. Ya ce wasu daga cikin ƙwayoyin sun hada da wato kwalaye 54 na maganin tari mai sinadarin codeine da buhu 15 na tabar wiwi da wato tabar wiwi da ƙwayoyi da sauran miyagun ƙwayoyi. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta ƙara zuba jami'anta a dukkanin faɗin ƙasar nan domin kare rayukan al'umma masu tafiye-tafiyen ƙarshen shekara. Shugaban hukumar, Malam Shehu Muhammad, ya bayyana haka a lokacin wani aiki na sa ido na musamman kan zirga-zirgar ababen hawa a jihar Kaduna lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. Ya ce hukumar ta baza jami'anta da kuma kayan aiki zuwa wasu muhimman hanyoyin mota da suka hada da Kaduna, Abuja da Lakwaja don magance cunkoson ababen hawa da ake fuskanta a kwanakin nan, musamman kan hanyar Abuja zuwa Lakwaja. To, labaran namu zai leƙa ƙetare. Jami'i a ofishin jakadanci na ƙasar China, Shansha, ya jaddada aniyar ƙasan na China na ƙara danƙon zumunci tsakanin ƙasashen Afirka. Mr. Shen ya ba da wannan tabbaci ne a yayin taron ƙara wa juna sani kan yaɗa labarai na Afirka, wanda sashen ƙasa da ƙasa na jam'iyyar kwaminisanci ta ƙasar Sin ta shirya a birnin Beijing. A cewarsa, dangantaka tsakanin ƙasashen Afirka ta shafe fiye da shekaru 80 kan al'adu da cinikayya. Shen ya bayyana cewa ƙasar Sin tana buƙatar haɗin kai da ƙasashen na Afirka. Labaran kenan, su maimacin kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ayyana masu garkuwa da mutane a matsayin 'yan ta'adda.
Duniya daga rediyo.
Sannan kun ji cewa Sifeta Janar na 'yan sanda ya umarci kwamishinonin 'yan sanda su ci gaba da zakulo maɓoyar masu aikata laifuka. Hukumar yaƙi da hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta kama wani dattijo mai shekaru 72 a kan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Muka leƙa ƙetare, kun ji cewa ƙasar China ta ce za ta ƙara danƙon zumunta tsakaninta da ƙasashen Afirka. A madadin editan da ya tace labaran, ɗan Juma Dogo. Yau da ya sadan da ku, Abdulmajid Muhammad Kura. Ya Abubakar Umar da na karanto nake cewa saduwan alkhairi.